Canjin kuɗin ya tafi je ka dala fa, riba ta shiga. Sai dai ya zo da ita a hannunka yadan biyadin, haka Annabi ya ce. Za mu zo ga hadisan nan. Yadan biyadin, sai dai ka bashi ya baka. To wannan ma kenan ta shiga, bare wani wurin da ake yi ka ji ana ɗore ɗore wani abu ma dukkan rikice, ka kasa ma gane abin yake, sai su masu canjin. Allahumma sai ta abin da in ya zama laruratan ba yadda za a yi ta irin wannan, kamar da kwanaki ma mun yi wannan maganar ta cewar ba zai yiwu ka ga kuɗin yanzu a hannu ba, sai dai ka tura transfer, shi ma ya turo maka. To wannan za a iya dubar lalurar wannan, tunda yanzu kaga galibi harkar kuɗi transfer ake yi. To za a iya duba lalurar, shari'a ta duba wannan, ka tura ɗin a turo, ba za a ce sai yadan biyadin ɗin ba. Irin wa'annan kuma kowanne abu larura za ta iya shiga cikin sa, shari'a ta duba a gani ya abin zai zama idan za a samu mafita a irin wannan. Na to, bismillah. Kabalu kenan. To na ji ka ce an tafi ruku'u kuma. Eh, an dago, wasu suna yi, wasu ɗaga su yi haka. Eh, to shi asalin kabarin da ya gaba ɗaya asali manzo Allah sallallahu alaihi ya inganta wannan hadisai mutawatirai ma da sahabbai, wanda ke hadisai mutawatirai ne da suka zo da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallarsa yana kama hannun hagunsa, ku'in hannun hagunsa a hannun damansa ya dora akan kirjinsa. Wannan ya inganta. Wannan hadisai ma ai suna da yawan gaske. Wannan yin shi kabalu, asalin kabalu wanda suna faɗa kabalu, wannan kama hannu na yin kabalu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisai mutawatirai da yawa, sahabbai sama da 70 sun rawaito wannan, manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. To a je ruku'u a dago kuma a maida hannu a yi kabalu, to wannan ba taɓa rawaito daga Annabi ba. Fahimtar wasu ne, su ma fahimta ce na daga baya suka zo suka kallo na hadisi suka yi masa wata fahimta wanda malamai sun ba su amsa. Wannan fahimta za su bata hau ba gaskiya, saboda duk ba su bi shauran manyan bijiman malaman da aka yi tun daga sahabbai, duk ba su gano ba, sai su suka gano bai daidai ba, cewar ai akwai hadisi da manzo Allah ya ce idan ka dago daga ruku'u kowace gaba ta koma inda take. Sai suka ce to ai daman kafin ka tafi ruku'u hannunka yana nan, saboda haka in ka dago ya koma. A ba haka ake nufi ba. Yawa, ba haka ake nufi ba. Kowace gaba ta koma inda take, abinda ake nufi shine kar ka dago daga ruku'u baka gama tasowa baka tafi sujada, shi kawai ake nufi. Eh, shi bawa ne, ƴaƴansa bayi. Eh, aka yake. A abinda ake nufi da aka ce ƴaƴa suna bin uwa ne firriki, su bi uba kuma fiddini. Ai abin da yasa su ƴaƴan wannan bawan ba su bautu ba, shi bawan da ƴaƴan nasa ba su bautu ba, shi ɗin ai shi ya samo bautar a wajen uwar tasa. Shi kuma daman a bawan ne ya haifi ƴaƴan, saboda haka bayan wannan ne shi sa su wannan tanan suka samu wannan, ba kuma wata waccan wata uwarsu ba, tunda ba a faɗi ma daman uwarsu wace ce ba. Yau ko yau ta haka ne. To shi wancan shari'a abin da suke duba cewar kamar ɗa in zai aure, shine suke cewa ɗa in zai aure ya nemi abin da zai auri ya, idan ba shi da shi ya yi haƙuri har sai ya samu, kada ya auri baiwa, kada ya auri baiwa, saboda idan ya auri baiwa shi ko da ɗa ne, wannan baiwa tunda tana da ubangiji, to ubangijin nan yadda take baiwarsa ƴaƴanta ma bayinsa ne, zai ɗauke su. To shine ɗa yana bin uwa ne a bauta ko yana bin uba kuma a addini. To shine wannan. Ma bayar ɗin da na mun faɗa ma, manzo Allah ma ya faɗa, yake cewa da suka ce ba su yadda bai ce ai wannan hukuncin da suka faɗa ba daidai ba ne, walacci na wanda ya yanta ne. Tunda dai na Aisha ta riga ta siye ta, ta yanta ta, to walaccin ta ne. Daman tana faɗa, ai Annabi yana ji ma, baka na aka karatun, kuma ina jin baka jin karatun a media nan da baka yi wannan tambaya ba, saboda manzo Allah da ya ji sai ce ki yadda da sharaɗin da suka ce din, siye tan ki yanta ta, in kika siya ki yanta, walaccin naki ne ba nasu ba. Har Annabi ya tashi ya huɗu ba ko mun yi wannan karatun.